Tarihi ya yaudari ƙwaƙwalwarmu. Idan na gaya maka cewa Sarauniya Cleopatra ta yi rayuwa a lokacin da ya fi kusa da zamanin ƙera iPhone fiye da zamanin gina manyan pyramid, za ka yadda kuwa? Mutane da dama idan suka rufe ido suka yi tunanin Cleopatra, suna ganin ta ne tana yawo a gefen pyramid kamar sababbin gine-gine. Amma gaskiyar ita ce, lokacin da Cleopatra take mulkin Masar, pyramid tuni sun zama wasu hanyaye, sun shafe shekaru sama da shekaru 2000 suna tsaye. Wato tazarar da take tsakanin ginin pyramid da kuma zamanin Cleopatra ta fi tazarar da take tsakanin zamanin Cleopatra da kuma mu da muke raye a nan. A zamanin Cleopatra, waɗanda manyan monument na Masar sun riga sun zamo kango da guraren yawon buɗe ido. Ita kanta Cleopatra ba asalin Balarabiyar Masar ba ce ta jini, ta fito ne daga zuri'ar Girkawa, Greek, waɗanda suka mulki Masar bayan mutuwar Alexander the Great. Amma domin hikima da dabarar siyasa, ta koyi yaren Masar, ta kuma sanya tufafin sarautarsu don ta saye zukatan jama'a. Alaƙarta da manyan mazajen Roma irin su Julius Caesar da Mark Antony ba iya soyayya ba ce, yaƙi ne na neman iko da rayuwa a daidaito. A lokacin da tsohuwar duniyar Masar ta ɓace, sabuwar daular Rum kuma take shirin karɓar ragama. Darasin a nan shine yadda muke kallon tarihi a matsayin abu guda. Idan har yanzu kana hango Cleopatra a matsayin tana gefen pyramid ne ko kuma a matsayin abu guda, to ka sani cewa tun wancan lokacin tana tsaye ne a gefen wasu tsofaffin kango waɗanda suka fita tsufa fiye da yadda ita ma take da tsohuwa a gurinka. Wannan yana koya mana cewa duniya tana da girma, kuma abubuwan da muke gani a matsayin zamani suna da matakai daban-daban. Kowane zamani yana da tasa kamar da tasa rawar, kuma Cleopatra ita ce kaɗai ta san yadda ake yin rayuwa a matsayin sarauniyar ƙarshe ta wata duniyar da take shirin zama labari. Shin ka taɓa tunanin cewa tarihi yana da zurfi haka? Ko kuma kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke tunanin duk an yi su ne a lokaci guda? Ko kuma kai ma kana tunani ne duka an yi su ne lokaci guda? Ka gaya min ra'ayinka a comment, kuma ka tura wa wani abokinka da ke son sanin, domin ya san cewa lissafin lokaci ya fi yanda yake tunani. Ba kai bane ka sanja, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.